Karka damu Mahmud Gaya, kai da kai dan Allah.
Ka kyala makiya masu bakin ciki.
Dukkanin yabo, kirari da godiya sun tabbata ga Sarki Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, cikamakin annabawa, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi, amincin Allah ya tabbata a gare ku, tare da sallama a gare ku, da sanar da ku cewar Bahaushe ya yi wata magana inda yake cewa mai ƙaunarka shine yake tare da kai komai rintsi, kuma shine zai riƙa ziyartar ka lokaci zuwa lokaci domin ya ji matsalarka tare kuma da magance wannan matsalar dukkanin al'umma. Gaya, Albasu da Ajingi, ku ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya azurta ku da ɗan arziki, wakili na gari, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, wanda tun da aka ƙirƙiri waɗannan ƙananan hukumomi guda uku ba ku taɓa dace da wakilin da ke kula da lamuran rayuwarku da yi muku aiki tuƙuru irinsa ba. Ga mu'amala da son jama'a, adali ne shi. Al'ummomin Gaya, Albasu da Ajingi, ku shaida ne. A baya kun yi wakilai kala-kala, amma duk cikinsu babu wanda ya yi daidai da AMG bare ya wuce shi, duk da irin tarin shekarun da suka yi suna wakiltar ku. Hasali ma, daga ranar da kuka zaɓe su kun daina sanya su a idanuwanku sai bayan shekaru 4, sanda gangar siyasa ta yi zaƙi za su dawo ƙasa gare ku domin su nemi ƙuri'arku. Amma tun da kuka yi dace, Allah ya tarfawa garin ku nono, kuka zaɓi Honorable Abdullahi Muhammad Gaya, duk satin duniya sai ya shigo ya gan ku, kun gaisa, ya ji matsalolinku kuma ya magance muku su. Wannan shine wakilci na gari da ya kamata kowa ya yi koyi da shi. Gaishe ka jajirtaccen wakili ɗan ƙwarai, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya. Nagartarka da ƙaunarka da jama'a ya sa su ma al'ummar ke ƙaunarka. Duk inda ka ja zuga to taro ya tashi.
Jinin sarauta ne, je ka kai bincike.
Da gaskiya sai bata.
Ahaye barkaɗa ne gun karo bu kai bincike.
Daga gaskiya sai bata.
Ka ga maji karofi kaka ne a taƙaice.
Daga gaskiya.
Don haka bari mu fara kallar irin aikace-aikacen alheri da Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya samar wa al'ummarsa ta Gaya, Albasu da Ajingi a fannoni da dama cikin lokaci kalilan da ya yana wakiltar su a zauren majalisar wakilai ta ƙasa. Mu ɗauki ɓangaren ilimi, gishirin rayuwar ɗan adam kuma jigon tabbatar da ci gaban kowace irin al'umma. Da zamowar su wakili a ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya yayi namijin ƙoƙarin samar da makarantu da gine-ginen ajujuwa a kowace mazaɓa, wato mazaɓu 30 da yake wakilta a zauren majalisar wakilai ta ƙasa. Kuma domin a samu nagartaccen aiki na ƙwarai, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya da kansa yake zuwa ya ga yadda aiki yake gudana, inda gyara ya tabbatar da cewar an yi gyaran, domin kada a samu aiki marar inganci wanda da dukiyar al'umma aka yi shi kuma domin al'ummar aka yi. Sannan Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya yi ƙoƙari ya samar wa matasa aikin koyarwa domin su zauna a waɗannan makarantu, yaran al'umma su samu ilimi mai inganci. Honorable Abdullahi Muhammad Gaya shine mutum ɗaya tilo a dukkan wakilan da aka taɓa yi a waɗannan ƙananan hukumomi da yake so jam babu adadi domin a raba ga 'ya'yan talakawa su samu shiga manyan jami'o'in wannan ƙasa ba tare da ko sisin kwabansu ba, abin da ba a taɓa yi ba a baya kenan. Honorable Abdullahi Mahmud Gaya yana biya wa yara 'ya'yan marasa ƙarfi kuɗin karatun manyan makarantun gaba da sakandare, sannan da samar musu da mahallin kwanciya a lokacin da suke zuwa wuraren karatunsu, wanda a baya aka rasa irin wannan aiki na alkhairi ga al'umma. Sai da Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya zama wakilin al'umma, hakan ta fara samuwa kuma za ta ɗore da yardar Allah. Mu kalli yadda Honorable Abdullahi Mahmud Gaya yake samarwa matasa aiki a gwamnatin tarayya. Ga misali, ga matasa 37 daga ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi da Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya samar musu da aikin ɗan sanda, ga su da kansu ba saƙo ba.
Mana mai gida, da Allah ya sunanka?
Nuhu Tajo.
Nuhu Tajo, Gaya. Kowace ƙaramar hukuma. Mai gida fa?
Albasu Local Government.
Ya sunan mai gidan da Allah?
Ibrahim.
Oga, mai gida fa? To alhamdulillah, mai gida fa? Na'am.
Yunusa Sarki daga Albasu Local Government. Nasiru Musa Albasu.
Ok. Mai girma dan majalisar tarayya Abdullahi Mahmud Gaya, wakilin Gaya da Ajingi da Albasu.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da kuma shugabanmu mai girma Mahmud Gaya da ya bamu wannan gudunmawa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Sai matasa guda tara da Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya samar musu da aiki a babban bankin ƙasa wato CBN, da kuma matasa da ya samar wa aikin immigration da civil defense da sojan ruwa da sauran ayyuka na ɗamara a faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Haka Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya samar wa matasa masu tarin yawa ayyuka a matakin jiha da ƙananan hukumomi. Sannan ga ma'aikata da Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya yi uwa ya yi makarbiya, ya sa aka yi musu ƙarin girma zuwa darakta a matakin jiha da kuma ƙananan hukumomi. Da wasu suka rabauta da samun matsayin DPM, HOD, ma'aji duka a matakin ƙananan hukumomin jihar Kano. Gaishe ka turu uban watanda, ka kasa kowa ya samu rabansa. Kai ɗaya ne wakilin da babu ƙorafi, kake wa kowanne ɓangare adalci. A ɓangaren jin ƙai da taimakon al'umma kuwa, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya baka da na biyu a Gaya, Albasu da Ajingi, domin kai ne ka raba baburan a daidaita sahu ga matasa domin dogaro da kai da kuma sauƙaƙa wa jama'a harkar zirga-zirga da sufuri. Ga baburan hawa su ma da ka raba ga matasa domin su ma su rage zaman banza. Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya raba kekunan ɗinki da ba da jari ga mata da matasa, ya raba kafintoci kayan sana'arsu da ba da jari, ya raba injinan markaɗe da sauran tallafin sana'o'i ga al'ummarsa, duka domin dogaro da kai da kuma rage zaman banza da talauci a ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi. Da zamowarsa ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya fara gyaran dukkanin rijiyoyin burtsatse na mazaɓu 30 da suka lalace a kowane ɓangare.
Da yan Allah.
Suna ta hassada amma ba uwa bare riba.
Mahmudu ka ga babu gaba gabar gaban rami.
Daga gaskiya sai bata.
Makiyanka kuka suke yi, duk jikinsu ya rame.
Daga gaskiya sai bata.
Sannan ya shige gaba zuwa ga gwamnatin jiha, inda ta kashe kuɗi sama da naira miliyan 30 a matatan ruwa ta Wudil, inda ake tunkuɗo ruwa zuwa Gaya da Ajingi. Ruwa ya wadata a Gaya da Ajingi da Albasu. Sannan Honorable Abdullahi Muhammad Gaya ya gyara wutar lantarkin Gaya, inda aka ɗauko wuta tun daga dutsen jihar Jigawa. Sannan kuma ya samar da falafalan wutar lantarki da gyaran transfomomi da suka lalace.
Daga gaskiya sai bata.
In gaskiya ta zo, ƙarya ba za ta yi tashi ba.
Karka damu Mahmud Gaya, kai dai ka idan Allah ka.
Ka kyala makiya masu bakin ciki da yan Allah.
Suna ta hassada amma ba uwa bare riba.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna mana wannan rana. Sannan muna miƙa godiyarmu ga mai girma Honorable Member National Assembly Abdullahi Mahmud Gaya. Allah ya saka masa da
Masoya ba har gidan
Baya ga haka, ya samar da fitilun sola ga al'ummarsa domin samar da haske don tabbatar da tsaro.
Alhamdulillah.
Na kawo a wannan unguwa na Roman demokaradiyya, in Allah da zan kawo.
Gaskiya sai bata.
To ka hada da o'o masu farfagandar tsiya.
Daga gaskiya sai bata.
Sun tara 'yan tsirarin jama'a suna fariya.
Daga gaskiya sai
Honorable Abdullahi Muhammad Gaya ya ɗauki nauyin aikin haƙori da dashensa ga waɗanda nasu ya zube a ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi.
Muhammadu wata takara zai tsaya.
Daga gaskiya sai bata.
Amma in Rabu ya yi ikonsa sai ka ga ya tsaya.
Daga gaskiya sai bata.
Shi ba jahili ba ne don Muhammadu bai fariya.
A ɓangaren addini ma haka, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya dukufa domin ya sa an gyara babban masallacin garin Gaya da sauran masallatai a Gaya, Albasu da Ajingi, baya ga gina sababbin masallatai. Sannan kuma ya samarwa da masallatai injinan janareta da amsa kuwa. Ga wasu malamai ma za ku ji su da bakinsu irin hidimar da Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ke yi ga addinin Islama.
Kaga na farko, ya kawo kuɗi 300,000, ya sa mana Masallacin Idi a Bangashi.
A Bangashe ko? Na'am, na'am.
Na gane ba?
Na'am.
Yauwa, sannan ya kawo injin janareto na masallacin Juma'a na 86,000.
Na'am.
Ya sa mana a masallacin Juma'a.
To alhamdulillah.
Sannan a shekaran jiya nan muka yi magana da shi.
Na'am.
Saboda cika alƙawari irin nasa, ya kawo loudspeaker da amplifier 70,000.
Na'am. Alhamdulillah. A jiya, jiya. Alhamdulillah, to alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma nan take mana alƙawarka kan cewar duk harkar ta ma'aikata.
Na ma'aikata, na upgrading
daga gidan sarkin da abin da ya can da upgrading da komai.
Na'am.
Anytime kai a jiya, a shekaran jiya ma ya karɓi takardun wajen mutum uku.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, to alhamdulillah.
Ya yi alƙawarin Allah nan kusa zai samu sa dinga yi, dan a jiyan ma na yi conference da mutane.
Na'am.
Na sa waya ta hands free.
Na'am.
Ka gane ba?
Na'am.
Na kira shi.
Na'am.
Na'ibi ya masa godiya.
Na'am.
Wakilin dagaci ya masa godiya. Su matasa, ainihin 'yan siyasa na ɓangare gaba ɗaya suka masa godiya da duk al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Mutum na tara mutum ya fi 200.
Na'am.
Shi kansa ya ji, ka gane ba?
Na'am.
Da kansa daga baya ma sai da sake bugon waya.
Alhamdulillah.
Hakan ta sa alarammomi a ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi ke haɗuwa a masallatai lokaci zuwa lokaci suna saukar karatun Alƙur'ani mai tsarki tare da yin addu'a ga memba Honorable Abdullahi Mahmud Gaya da suke masa addu'o'in alkhairi, waɗanda waɗannan addu'o'i su ne suke zamar wa Honorable Abdullahi Mahmud Gaya jagaba a dukkan lamuransa. Haka dattawa ma da masu rauni ba a bar su a baya ba, domin Honorable Abdullahi Mahmud Gaya lokaci zuwa lokaci yake sauke musu kaɓakin alkhairi na maƙudan kuɗaɗe domin su yi hidima da kuma sauke matsalolin da ke wuyansu.
Mai girma Abdullahi Mahmud ya bar tallafin gudunmawar kuɗaɗe ga dattijai da matasa domin dogaro da kai, wasu 50,000, wasu 100,000, wasu 20,000, wasu 30,000. Cikinsu mun ɗauki wasu masu hankalta cikinsu domin su yi godiya, su miƙa godiya gare shi ga wannan bawan Allah. Akarmakallahu ma Muktari, Allah ya kaddara shi ma ya samu nasu tallafin daga Abdullahi Mahmud. Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya kaddara shi ma taimaka masa da addu'o'i. Malam, wani godiya za ka yi ga Abdullahi Mahmud bisa wannan tallafi da ya bayar? Na'am. Wace godiya za ka yi ga Abdullahi Mahmud?
Allah ya saka masa da alheri.
Na'am.
Allah kuma ya ƙara buɗa masa, ya ɗaukaka shi, kai shi duk matsayin da ma ba a tunanin zai yi.
To alhamdulillah.
Allah saka masa kuma.
Amin.
Mai gidansa, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin. Ya sunan mai gidan?
Malam Mahmud.
To Allah ya saka da alkhairi. To Allah ya saka da alkhairi.
Na farko dai, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na farko dai ina yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala. Kuma abu na biyu, na gode a Abdullahi Mahmud irin ƙoƙarin da yake akan harkar shugabancinsa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa ya gama lafiya, Allah kuma ya ji kan iyayensa, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Kuma ni fata nan shine Abdullahi Mahmud dinga yi har iya rayuwa.
Gaishe ka wakili Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, ka zama jan zakara toshe akurki kuma gagara shaho. Waɗannan ta sa ka zamo uwar zuma ki tashi a biki, duk inda ka yi jama'a ke binka suna maka fatan alkhairi, da fatan Allah ya ƙara maka arziki domin ci gaba da taimakon al'ummar da kake wakilta.
Da Abdullahi Mahmud shine jagora. Ga dai zahiri yanda Gayawa suke cincirindo.
Habawa, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, ka zama kwangir ƙarfen jirgi, a barka sai ta Allah ta yi ɗan Mahamudu, garkuwan mata da matasa a ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi. Dattawan ma dama ba a bar su a baya ba.
Ga dai zahiri duk inda ake ɗaurin aure, suna, raɗin, komai da shi ake yi. Ga zahiri ma'amala ta gari.
Matasan ma ba bar su aka yi a baya ba, domin kuwa member Honorable Abdullahi Mahmud Gaya da kansa yake zuwa ya shiga lamuran matasa a lungu da saƙo na waɗannan ƙananan hukumomi, kuma ya kalli yadda suke gudanar da wasan ƙwallon ƙafa, da kansa yake sa musu gasar.
Don tattauna da matasa ma'abuta ƙwallon ƙafa. A halin yanzu ga matasa nan suna shirya kansu.
Turƙashi, wai me ake biɗa ga wakili? Tausayi, jin ƙai, aiki tuƙuru, shiga lamuran al'umma. To AMG ka sauke dukkan waɗannan nauyi. Dukkanin jagorori na ƙananan hukumomin Gaya, Albasu da Ajingi sun shaida kuma sun yaba da irin aikace-aikacen alkhairi da wakilin na Gaya, Albasu da Ajingi ke yi ga al'ummarsa daga mazaɓu 30 da yake wakilta. Mu fara da Dattijo Alhaji Uba Ɗan Bayye Ajingi.
Saboda haka, mai girma Tsohon kakakin majalisar jihar Kano na da, Rabi Fara Gafasa, mai girma ɗan majalisar mu Gaya Ajingi Albasu, masu girma ciyamomin Ajingi, Gaya a Albasu, da dukkanin manyan baƙi da suke da wani jami'ar Gaya Ajingi da Albasu, da sauran mutane da suka zo domin halartar wannan taro mai muhimmanci. A ni abin da zan ce a nan, godiya zan fara yi ga Allah maɗaukakin sarki da Allah ya sa mu zaɓi tumun dare ba a zaɓen da muka yi.
Alhamdulillah.
Abin da ya kamata mu zaɓa kuma shi kuma abin da ya kamata ya yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da na faɗa haka, an yi majalisu da yawa, mu dai a lokacin da muka yi siyasa tun daga shekara wajen 37 zuwa yanzu muke harkar siyasa, ban ga ɗan da ya zo ya tara mutane haka ba, kuma ya kirawo mazaɓinsa in ba su abin alheri irin wannan, sannan kuma ya ƙago abubuwa, wai ba na abin alherin ba ma, irin muhimmin ayyukan da ya tura a majalisar tarayya Gaya, Ajingi, Albasu. Ina tabbatar muku Gaya, Ajingi, Albasu, ba mu ɗan lokaci kaɗan daga nan zuwa wata 3 zuwa wata 4 za a ba mu alheri ya bayan Allah ya A burinmu mai zaɓi ɗan majalisa ya zo ya kawo wani abu ba 'yan jam'iyya ba, a babban burinmu ya wa jama'a aiki ne siyasa.
Allah ya kawo
Mun zaɓe ne aka yi wa jama'a talakawa aiki, talakawa na ƙasa su kamata a yi wa aiki su gani a ƙasa. To a ga alama yanzu dai mun fara ganin alherin ya fara farfaɗowa. Bayan wannan kuma Allah da ikonsa ana niyyar wannan abu, Allah saka da ruwan sama a jiya da dare. To kaga wannan babban alheri ne a gare mu bayan kira taron nan.
Gaskiya ne.
Saboda haka albarkar ta tabbata, kuma ina roƙon Allah ya sa wannan abu da muka yi ya zama alheri a gare mu, ya zama alheri ga dukkanin jama'a ƙaramar kuma Ajingi da Gaya da Albasu. Kuma ina fata wannan abu ya zama dukkanin 'yan jihar Kano gaba ɗaya, ya zama ya amfani da sauran mazaɓunan da aka yi su 24, ya zama an yi abubuwan alheri irin wannan kamar yadda aka yi ƙaramar kuma Ajingi da Gaya da Albasu. Saboda haka ina fatan alheri ga wannan abin da za a yi, ya zama alheri a gare mu. Magana ta ƙarshe, ina roƙon Allah ya taimaka Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kare shi daga sharrin mai sharri, ya taimaka shugaban ƙasa.
Shi ma tsohon ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Albasu, Honorable Wada Ibrahim Daho, ya shaida irin aikace-aikacen alkhairi na Honorable Abdullahi Mahmud Gaya.
To babu shakka wannan rana rana ce abin alfahari, abin nuna farin ciki da jin daɗi, musamman irin abubuwan da mai girma ɗan majalisar tarayya ya gabata a wannan ƙananan hukumomi namu. Wannan kayayyaki da ya kawo wani abu ne tarihi, kuma wani abu ne na ribar demokradiyya wanda ya kawo ga 'yan ƙaramar hukumar Albasu, Gaya da Ajingi. Muna godiya, Allah ya saka, Allah ya kuma ƙara ƙarfin gwiwa. Kuma mun sani zai yi abubuwa ma ninkin haka, tunda ya sauran lokacai har zuwa lokaci ba iyakaci. Muna addu'a da fatan alkhairi, Allah ya masa jagora. Ayyukan da ya sa a gaba na alkhairi wanda ya fito a cikin aikin na constituency, shi ma muna ce masa addu'a, Allah ya sa a amince a majalisa, kuma Allah ya ba shi iko aiwatarwa a wannan garuruwa namu. Allah sa a yi muna raye mu gani mu amfana. Salamu alaikum.
Da yake yana shiga lamuran al'umma, a duk inda aka samu rashi da kansa yake zuwa domin yin gaisuwa.
Nan kar ma kai ta hasashe.
Daga gaskiya sai bata.
Ka riƙe Ubangiji duk rantsi ba za ka taɓe ba.
Kar ka damu Mahmud Gaya, kai dai ka idan Allah.
Ka kyala makiya masu baƙin ciki da yan Allah.
Suna ta hassada amma ba uwa bare riba.
Assalamu alaika rasulu mai karamci.
Daga gaskiya sai bata.
Allah ya ba shi lambar girma wajen karamci.
Daga gaskiya sai bata.
In ka ga Mustapha ba kai ba shiga talauci.
Daga gaskiya sai bata.
Aljanna ta kace makiya ba za su ji kanshi ba.
Kar ka damu Mahmud Gaya, kai dai ka idan Allah.
Ka kyala makiya masu baƙin ciki da yan Allah.
Suna ta hassada amma ba uwa bare riba.
Kai dole ne sahabbai su shigo cikin baituka.
Daga gaskiya sai bata.
Khulafa'ur Rashiduna su ne kul'uwar daka.
Daga gaskiya sai bata.
Allahu ya yi shaidar su gaba ɗaya su duka.
Daga gaskiya sai bata.
Sun sha wuya ƙwarai amma lahirar su ta yi riba.
Kar ka damu Mahmud Gaya, kai dai ka idan Allah.
Kyala makiya masu baƙin ciki da yan Allah.
Suna ta hassada amma ba uwa bare riba.
Ba zan tsaya ba sai na sa malamai na gari.
Daga gaskiya sai bata.
Da Shigo ayari.
Daga gaskiya sai bata.
Ku ne kuke saita dukkanin wani lamari.
Daga gaskiya sai bata.
Duk waƙar da babu ku sai na ji san ba ta yi daɗi ba.
Karka damu Mahmud Gaya, kai dai ka dan Allah.
Ka kyala makiya masu bakin ciki da yan Allah.
Suna ta hassada amma ba uwa bare riba.
Baituka nake so zan tsara a taƙaice.
Daga gaskiya sai bata.
Muhammadu jinin sarauta ne, je ka kai bincike.
Daga gaskiya sai bata.
Bahaye ban kaɗa ne gun karo bu kai bincike.
Daga gaskiya sai bata.
Ka ga maji Karofi kaka ne a taƙaice.
Daga gaskiya sai bata.
Ka ji tarihi cikakke wanda ba na ƙarya ba.
Karka damu Mahmud Gaya, kai dai ka dan Allah.
Ka kyala makiya.
Haka dukkan wani ibtila'i da ya samu wani daga waɗannan mazaɓu 30 da yake wakilta, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya da kansa yake zuwa ya jajanta, idan na taya murna ne kuma ya taya murna, kamar yadda aka sace wani bawan Allah motarsa. Honorable Abdullahi Mahmud Gaya da kansa ya je masa jaje. Bayan jajen ne kuma Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya danka masa filleliyar mota. Haka kuma yana ci gaba da rabon motoci ga al'ummarsa. Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, kamar yadda na shaida muku, ya samar da ayyuka ga matasa na Gaya, Albasu da Ajingi, misali a hukumar samar da wutar lantarki wato KEDCO da kuma babban bankin tarayya wato CBN. Ga waɗanda su ma aka samar waɗannan aiki da bakin su kuji.
Sunana Kabiru Sani Dauda, ɗaya daga cikin mutanen da memba ya sama ma aiki a KEDCO Kano, wato Kano Electricity Distribution Company. Ina farin ciki da wannan gudunmawa da memba ya bayar, sannan kuma ne masa fatan alkhairi, Allah ya kawo babban rabo.
Bisa irin waɗannan aikace-aikace na taimakon al'umma da kuma riƙe al'ummarsa hannu bibbiyu wanda yake share musu hawaye, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce, "Ɗan Mahamudu, Gaya taka ce, mun baka ita amana, ka je ka fitar da ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma tare da kansuloli." Hakan kuwa aka yi. Mai girma Honorable Abdullahi Mahmud Gaya ya gudanar da wannan al'amari kuma ya fitar da nagartaccen ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gaya tare da kansulolinsa waɗanda za su taimaki mai girma gwamna a ƙaramar hukumar Gaya.
Allah alhamdulillah, Abdullahi Mahmud Alkhairi ne gashi nan ya shigo Islamic Center ta Gaya don aiwatar da wannan tsari da mai girma gwamnan jihar Kano ya umarta da a yi. Delegate da kowanne ga sunan sun zo don gaskiya da gaskiya, gwanga da gwanga. Ahmed Tashi Abdullahi, Allah ya sanya alkhairi. Mai girma Lawan Agata sakatare, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ga dai zahiri al'umma kowa faɗi yake kuɗi, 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 zunzurutun matasa. Shin wa yake sai ya da ikon Allah? Ga dai gaskiya, ga zahiri, ka je ka gani ka tabbatar. Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah. Farin wakilin Gaya da Ajingi Albasu zai shiga Islamic Center. Abdullahi Mahmud is loading after election.
Ko kururuwar shedan ce, watakil ita ce, ko kwa a'a zuƙi ta malle, watakil ita ce, ko kwa tatsuniyar gizo ce, watakil ita ce. Na ji wasu na zuba ƙarya, mu ba mu kama ba.
Karka damu Mahmud Gaya, kai dai ka dan Allah.
Ka kyala makiya masu bakin ciki da yan Allah.
Suna ta hassada amma ba uwa bare riba.
Wani na idan jama'a, wani na idan Allah. Ku mutan Gaya ku yi nagari. Wani na yi da siyasa, wani na yi dan Allah. Ku mutan Gaya ku yi nagari. Wani na neman abinci, wani ya ci karin ku mutan Gaya ku yi nagari. Sannan mai kodar mota Muhammadu Baba dan babba.
Mahmud Gaya, kai dai ka dan Allah.
Ka kyala makiya masu bakin ciki da yan Allah.
Suna ta hassada amma ba uwa bare riba.
E dama bakin ciki tun asali mun san ana yi.
Daga gaskiya sai bata.
Amma duk mai yi.
Hakan ta sa ta ko'ina ake mararinka, dukkan manyan ƙasa ke maka jinjina da sa albarka cikin lamuranka. AMG ka iya ka huta, jama'ar ka na tare da kai, kai kowa ya zaburo ku bar shi ya kawo, in dai a Gaya, Albasu da Ajingi ne, domin wakilin ba kurma ba ne.
Ba wakilin ɗumama kujera ba ne, a majalisar ma jarumi ne kuma goga masanin aiki.
Assembly legislative agenda and the need to restore the Nigerian economy, the House of Representatives on the 29th September 2016 debated on a motion titled Alleged Huge Debt and Criminal Acts of Sabotage by Oil Marketers in Connivance with PPMC. This motion was referred to an ad hoc committee for investigation. Consequently, the ad hoc committee was constituted by the Honorable House with me as the chairman. The committee was formally inaugurated on 13th of December 2016. Mr. Speaker, the ad hoc committee completed the investigation, and with your kind permission, sir, I wish to lay the report.
Habawa, ka ji masu abin da kishin talaka, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya. A wajen hidima ta jin kai kuwa, Honorable Abdullahi Mahmud Gaya nan ma fa a Gaya, Albasu da Ajingi ba shi da na biyu, domin duk lokutan azumi da lokutan sallah karama da lokutan sallah babba yana sauke kaɓakin arziki ga al'ummarsa, kama kayan abinci da kuma abin yanka domin masu ƙaramin ƙarfi da kuma masu rauni su zamto tamkar kowa da kowa, su yi shagulgulan biki cikin natsuwa da annashuwa.
To ni a matsayina na ɗan majalisar tarayya, na yi iyakacin abin da zan iya yi kamar yadda na faɗa a baya. Kowace ƙaramar hukuma, bayan abin da mai girma gwamna ya bayar wanda za a ba wa mutane, ni kowace ƙaramar hukuma na ba da naira miliyan 1 a ɗora a kan abin da gwamnati ta bayar, naira miliyan 3 kenan, yadda za su ƙara kan wannan don ajiya taimaka al'umma wajen cin kayan buɗe baki da sahur.
Haka yake a zahiri ma, ai gashi ka aiwatar.
Daga gaskiya sai bata.
Rahama shi yake ba.
Habawa, wai masu iya magana suka ce, ina gwanin wani ganawa, gogan ƙarfe shakwaramniya ɗan Mahamudu. Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, waɗannan aikace-aikacen alkhairi da kake ga al'ummarka, fata da addu'a Allah ya ɗora maka waɗannan aikace-aikacen alkhairi da kake ga al'ummarka a ma'auni mafi rinjaye, ya kuma sada ka da manzan rahama, ya ji kan magabatanka, ya ƙara maka arziki, ya ƙara yi maka jagora. Allah ya kare ka daga dukkan sharri da abin ƙi, zahiri da baɗini. Honorable Abdullahi Mahmud Gaya, addu'a kaɗai ita ce ta rage tsakaninka da al'ummar Gaya, Albasu da Ajingi, domin dukkan wani nauyi ka sauke shi. Yanzu al'umma suka san ana wakilci. Shekarar ka 2 a wannan zaure na majalisar ƙasa, amma ka share hawayen da yake kwaranya a idanun al'ummar Gaya, Albasu da Ajingi tsawon shekaru 10. Allah ya ƙare maka jagora. Godiya a gare ka, ɗan kishin ƙasa, mai son al'umma, mai jin ƙai da tausayin al'umma. Ya ƙara danƙon ƙauna da soyayya tsakaninka da jagora shugaba Muhammadu Buhari da kuma jagoran jihar Kano, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma mai girma shugaban majalisar wakilai ta ƙasa Honorable Yakubu Dogara. Al'ummar Gaya, Albasu da Ajingi suna godiya kuma go again 2019.
Canji! APC! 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 Sai Buhari! Sai Ganduje! Sai Ganduje! Sai ɗan sarki jikan sarki!
Abdullahi Mahmud Gaya, 4 plus 4, kai da Baba Buhari da kuma Baba Ganduje. Allah amin. Wannan bidiyo al'ummar da ke kishin Gaya, Albasu da Ajingi suka ɗauki nauyin gabatar muku da shi domin ku san irin aikace-aikacen alkhairi da Honorable Abdullahi Mahmud Gaya yake yi a gare ku, ku al'ummar Gaya, Albasu da kuma Ajingi. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa barakatuhu.
Karka damu Mahmud Gaya, kai dai ka idan Allah, ka kyala makiya masu bakin ciki da yin Allah sai.
Na ta.